من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah da ya kama wannan makaranta mai suna Nana Khadija. Wannan makaranta wato makaranta ce wadda aka sama suna daga ɗaya daga cikin magabata na mata jagorori khalifofin addinin Musulunci. A yau Allah ya ƙaddarci ɗaya daga cikin manyan malamanmu na ƙasa kuma shugaban malamai na jihar Niger, wanda wannan ƙungiya mai albarka ƙarƙashin Sheikh wato Abdullahi Balalau suka turo a nan jihar Sokoto. To cikin inda muka tsara za mu ziyarta akwai ziyarta wannan makaranta domin wato mu kawo ziyara ta addinin Musulunci, mu ƙarfafa juna bisa ga koyi da riko bisa ga sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah ya yi muna muwafaƙa akan koyi da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ba mu hasken Alƙur'ani da sunnan ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da mu da na taho da ku da mun ka iske, Allah ya ƙara muna imani da aiki na ƙwarai. Allah ya sa mu gama lahiya. Allah ya ƙara muna zama lahiya. Allah ya zannar da ku lahiya da mazaizanku, ya wa zuriya ku albarka, ya wa ɗiyanku albarka, ya wa 'yan uwa albarka. Allah ya sa mu gama lahiya gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zan gabatar da ɗaya daga cikin manyan malamanmu wanda kuma makasudin shi muka zo nan, shine Malam Aliyu wato Muhammad Sani Adarawa, shugaban malamai na jihar Niger kuma ɗaya daga cikin malamanmu na ƙasa masu wa'azi na ƙasar Najeriya baki ɗaya. Akarmakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، أمهات المؤمنين والمؤمنات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد والمنة. Kamar yadda kuka ji sakatare ya gabatar da shugaban malamai Malam Umar Mai Dan Mashagari cewa ni ne bakonku a yau a kuma wannan shekara domin neman albarka da ke cikin wannan wata na Ramadan, musamman a wajen Alkur'ani mai girma, karanta shi da fassara shi da fahimta gwargwadon iko da ƙoƙarin aiki. Allah ya azurta mu da aiki da haka ya kuma albarkace mu a cikin rayuwar baki ɗaya. Ina matuƙar farin ciki da ganina a wannan makaranta inda wannan malami namu ke jagoranci, wanda kullum muna tare da shi a wurin karatu. Ɗaya daga cikin darussan da muke gabatarwa shine Malam Bukhari Ibrahim Bazza. Ai suna anguwan ma akwai daɗi ko? Barakallahu fiha. Alhamdulillah, ina muku farin ciki ku kanku da kuka samu kanku a wannan wuri, kuma Allah ya baku wannan malami yana karantar da ku littafin Allah. Allah ya yi yabo ga waɗanda suka samu haka, ya ce laƙad manna Allahu alal mu'minin idh ba'asa fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Haƙiƙa Allah ya yi baiwa ga mu'minai da ya turo musu manzo daga cikinsu, dan uwansu mutum, su mutanen shi ma ƙabilarsu, yana karanta musu ayoyin Allah, Alƙur'ani. Ashe duk wanda suka samu mai karanta musu littafin Allah, Allah ya musu baiwa. Kuma wa yuzakkihim, yana tarbiyyantar da su. Malam na tarbiyyantar da ku ga aƙida mai kyau, Ita ma muka cin yana magana a nisanci bokanci da bokaye, a nisanci tsafi da tsafe-tsafe, a tsare tauhidi, a kaɗaita Allah. Duk wanda ya mutu yana kaɗaita Allah, ina tabbatar muku dan aljanna ne direct, insha Allah ba matsala. Ko da ya dan samu ya fursuna fursuna saboda ya dan taba wasu shegantaku, to ƙarshe zai shiga aljanna. Amma in mutum ya yadda ya yi shirka, to Allah ya alƙawali bai yahi mai, kuma ta tabbata dan wuta ne har abada. Kuna son shirka? Kuna son bid'a? Kuna son zalunci? To mu gyara aƙida ba bid'a, babu shirka kai. Mu gyara ibada mu ba bid'a, mu gyara mu'amalar mu ba zalunci, ba rashin gaskiya. Allah taimake mu. Kamar yadda na ce, duk wanda ya samu kanshi musulmi, kuma gashi ahlus sunna, kuma gashi yana karatun addini, to faqad faza fawzan azima, ya samu rabo mai girma. Kuma kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, annisa'u shaqa'iqur rijal, mata yan uwan maza ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Don haka ya yabe mu gaba ɗaya, ya ce innal muslimina, sai ku cika mani, wal mu'minina wal qanitina was sadiqina was sabirina wal khashi'ina wal mutasaddiqina was sa'imina wal hafizina furujahum والذاكرين الله كثيرا أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. الله أكبر. To kun ji yadda Allah ya haɗa mu. Innal muslimina, lalle musulmai maza, wal muslimat, da musulmai mata, ga mu duka musulmai, wal mu'minina wal mu'minat, muminai maza, muminai mata, gashi duk mun imani. Allah ya tabbatar da mu haka. Sai ce mi wal qanitina wal qanitat, masu da'a maza, masu da'a mata. Allah ya taimake mu zan masu da'a, mu rungume ibada a cikin wannan rayuwa ta mu har mutuwan mu. Sai ce wasadiqina wasadiqat, masu gaskiya maza, masu gaskiya mata. Nan ne muke tare fa, mu zama duk muna da gaskiya, mu aji ƙarya. Akwai ƙarya a wajen aƙida, akwai ƙarya a wajen ibada, akwai ƙarya a wajen mu'amala. A yau muna cikin hidiman azumi, ana fuskantar sallah. Ina fatan babu ƙarya tare da mu, ko ba haka ba? Abinda Allah ya ba mu yi amfani da shi, wanda ba mu da mu yi haƙuri. An gane ko? Wasadiqina wasadiqat, sai mi wasabirina wasabirat, masu haƙuri maza, masu haƙuri mata. Abinda Allah ya ba mu yi haƙuri da shi, mu yi haƙuri wajen ibada, mu yi haƙuri wajen zama lahiya a gidajenmu, mu yi haƙuri wajen biyayya ga iyayenmu. Sai ya ce mi wal khashi'ina wal khashi'at, masu ganin girman Allah, mazanmu da matanmu. Sai wasa'imina wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, masu sadaka maza, masu sadaka mata. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ƙarfafa mata da yin sadaka, dan akwai matsaloli da rauni wanda ke gare su, da sadaka za a iya cika gurbi a tsallake insha Allah. Sai wasa'imina wasa'imat, masu azumi maza, masu azumi mata. Dukkan mu muna azumi. Bayan na farilla, a yi ƙoƙari wajen me na nafila. Allah ya taimake mu, musamman Litini da Alhamis a dage a yi ta yi. Sai ce wal hafizina furujahum, kaje wata babba, wal hafizat, masu tsare al'aurar su maza da mata, babu zina, ba luwaɗi, ba maɗigo. Yau ana cikin rashin tarbiyya, mutane wasu sun lalace, sun shiga, maza sun shiga luwaɗi, mata sun shiga maɗigo, wasu kuma sun shiga zinace-zinace. Ki yi haƙuri, ki bi Allah, babu wanda zai san ki sai mijinki. Wannan shine tsabtarki, shine rayuwarki, shine lafiyarki, shine imaninki. A ƙarshe sai ce wa zakirin Allah kathiran wa zakirat, masu ambaton Allah da yawa maza, masu ambaton Allah da yawa mata. Akwai azkarus sabahi wal masa, na san malam insha Allah ya karantar da ku, a riƙe su tun kina karama ki saba, har ki zama babba, har ki zama dattijanya, har ki zama tsohuwa, har a shiga kabari da su. Ina fatar a kiyaye su, Allah ya taimake mu. Mai Allah ya yi muna alƙawali duka, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya yi ma wa'annan mutane da aka ambata, mazansu da matansu, alƙawalin gafara da lada mai girma, ita ce aljanna. To duk wannan kai da komo da muke, ita ce muke son mu samu. In mun shiga aljanna, ku sani ba magana wata wahala, Wahala ta ƙare, jin daɗi ne na har abada. A yi haƙuri da sauraren kaɗe-kaɗe masu ɓata tarbiyyar nan. Mu yi haƙuri, akwai kiɗa aljanna, akwai waƙa, akwai rawa, akwai gwangwajewa, akwai shaye-shaye, akwai tanɗe-tanɗe, akwai ciye-ciye, akwai komi da muke so. Mu yi haƙuri mu neme ta. Allah ya taimake mu. Ina fata Allah ya haɗa mu da ku cikin aljanna. Barakallah. Ko akwai wani abun farin ciki da na so in faɗi. Sunan makarantar me? To ni kaga makarantar mamata ce. Sunan mamata kenan Khadija. Saboda haka ni na ƙara jin daɗi, makarantar ta mu ce. Barakallahu fikum. Allah ya gafarta mata, Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin malam, Allah sa. Ni ko sunan kakata wadda ta yi mahiyata. Masha Allah.
Ni ko sunan yayata. Ni da Hassan ina muna da yaya Khadija, uwa guda uba guda. To a yanzu za mu a yi muna uzuri, muna da wurare kuma Allah ya sa mu haɗe aljanna. Kada a manta muna kwanaki 10 na ƙarshe, sai a zabura maza da mata da aya ta gabata. Allah sa mu dace da lailatul qadar. Allah rama sai a sauka mana a karanta mana abin da ya sawaka, kuma da shi muke rufewa insha Allah.
Na mance ban gabatar da Alaramma Idris Abdurrahman Gashuwa daga jihar Gashuwa, Yobe, shine an kawo muna bana, shine ke jan baki. Bismillah Alaramma, a ruhe muna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Masha Allah, barakallah. Allah sada mu da alkhairi. Addu'ar da zamu.